Wannan ba shine koyarwa hadisai ta nuna ma abubuwa, kar ka yi kaza, zaka cutar da dan uwanka, ka bar kaza ko ka aikata kaza. Kuma wani wawa gara tu, wato wawa wanda bai san me yake ba, zo dinga gaya ma wai hadisin annabi wai kar a karanta shi ne, har ma zai iya kiran Bukhari zindiki, Muslim zindiki. Ko shi mai faɗar wannan ubansa ne fa zindiƙin, wallahi ubansa da shi su ne zindiƙai. Amma hadisin annabi wallahi sai mun karanta. Wai yana cewa da taya doye ubanka za ka yi wannan, ya za ka yi da hadisin manzo Allah? Maganarsa ce ba, maganar tasan ba wahayi ce. Maganar ɗan adam mafi tsada shine annabi ba. Yanzu dan Allah hankali zai ɗauka a ce kai ma aka baka dama ka je kai hira, kai zance, kai maganganunka, ka tafi wajen abokananka, kake hira da matarka. Annabi ne bai hira da matarsa ba, bai hira da abokanansa ba, bai tattauna da kowa ba. Shi da maganarsa ma tsada ce, maganarsa ibada take zama. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi da duk abin da ya faɗa gol ne, magana ce zahabiyya, zinare ne zancensa, mai kyawun wushirya, yadda sahabbai suka ga bakinsa, baki mai kyau irin na manzan Allah, haƙora jerarru, an shimfiɗa masa harshe mai daɗin magana, kuma ka ce ba zai magana ba. Malaman da sahabban da suka zauna da shi suka ce laisa bi sakhabin fil aswaq, baya raki a kasuwa, ma'ana mai aji ne, amma zai je kasuwa ya ciniki, ya sai kaya ya biya, nawa ne kaza ne, ya ɗauka ya biya. Yakan tura ɗalibansa su je su yi masa kasuwanci, ya fita yaƙi, ya ba da umarni a wajen yaƙi, ya zo ya ja sallah in an yi kuskure. Wai yaushe ne ma malami zai yi karantarwa a ce ba zai fito ya gyara ba? Zai yi? Ko ƙur'ani zalla za ka karanta mutane, ai sai ka saka hausarka a ciki, a gyara kaza, a bar kaza, kar kai kaza. Akwai wanda ya isa ya tarjama ƙur'ani ba tare da ya saka bayaninsa ba? So nawa shi wannan kundumurgin ɗan banzan yana fasara ƙur'anin, zai bar ƙur'anin ya je ya kawo misalansa. To annabi ne shi bai buga nasa misalin ba? Ai kaga wannan jahilci ne, wallahi jahilci ne. Ai akara makalla da kake kiran subhanallah, kai Allah da ya sauƙi, Allah da ya sauƙi kawai. Wala ni ina mamakin dan iska irin wannan mutum, dan iska malam, wanda kwata kwata bai ma fahimci rayuwa ba, wai shine zai zo ya ga mutane irin wannan. Na rantse da girman Allah, har mu mutu muna karanta hadisin annabi. Kaga kenan da tayar da kake faɗa ƙarya kake yi. A jahilai dai da suke binka kake faɗa wannan, suke ruɗa wai ritaya. To wa kai ritaya? Dr. Bashir dai Allah ya ƙara masa yadda yana ne yana karatun hadisi, yana muwadda da ragowar littattafai. Dr. Sani yana ne yana karatun hadisi. Malam Abdulwahab Abdullah yana karatun hadisi. Manyan a'imma irin su Dr. Kabiru Ƙofa, irin su Malam Abubakar Birnin Kudu, Allah malami mai nutsuwa, mai addini, mai tauhidi, mai aqida. Ina ba ta fahimci duk wa'annan suna nan suna karatun hadisi, irin su Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ga tarihi, ga hadisi, ga Qur'ani. To ya zaka yi da wa'annan? Ga su Dr. Jalo Jalingo, duk ga sunan dai da yawa. Ina ba ta an fahimci wannan. Su Malam Dr. Abdullahi Sale Pakistan, duk ya zaka yi da wa'annan? Malaman hadisi ne. Ga uwa uba irin su Malam Yahaya Haifan, wa'annan duk malaman hadisi ne. Zaka zo wai ka je ka wai profesan zato. Haba agar makalla, kai da kake Qur'anin naka ma a zato kake ganin ka same shi babu isnadi. Ai kai Qur'anin ka ne kake jingina masa wannan barnar Qur'anin. Kuma wai nan na ji yana cewa wai wa fi qira'atin, la ilaha illa. Nace agar makalla, wa fi qira'atin kuma abin ya daure mun kai wallahi tallahi. Da wannan jahilci ne, jahilci ne. Da'awa ce wacce ta gina akan molanka, da'awa ce wacce ta gina akan molanka. Allah ya kare mu da sharrin masu sharri irin wannan. Kuma kaga Mai Tatsine da ya zo me da'awar me? Babu hadisin annabi. Da ka da'awar ce, amma yanzu cewa yake ni me hada ni da Mai Tatsine? Kanin babarka ne. Ya zaka ce baka san me ya hada ku ba bayan da'awar ku iri ɗaya ce? Ka dinga korewa saboda ku yan shan jini ne, yan cultism. Mai Tatsine ba jini isha ba, kuma ka zo ka ce baka san alaka ku da Mai Tatsine ba. Wai su ne, wai shine shugaban malamai masu zaman. Yaushe ma ka zama malami ballantana ka zama shugaba? Kai, Allah ya sauƙi wannan Najeriya. Kun ga wannan Najeriya, wallahi akwai gyararraki, Allah akwai gyararraki. A bar mutum yanzu ya zo duk annabi komai yana da gata, amma hadisin annabi ne bai da gata, maganar manzo Allah. Ai ina kira zuwa ga shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah wallahi. Kuma da malamai za su yi wani abu, wallahi bana da sun burge ni. Kakkaf mu fito mu faɗa zaɓe ba za mu yi shi ba.
Ba wani gwamna da zamu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da zamu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba. Zaman da ya ce baya so ya yi, sai an yi. Ba wani makirci, wallahi la'azim ba wani makirci. A'a, magana ce zo ka tabbatar da inda hadisin nan ƙarya ne gaba ɗayansa. Da ya ake addini in babu hadisin Annabi? Ya za ka kai sallah? Ya za ka kai hajji? Ya za ka kai umara? Ya za ka kai zakka idan baka ɗabbaka hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Ya zo ya dinga cin mutuncin mutane, malamai kuma gashi duk. Wallahi malamai, ku daina wani mata faman wa'azi. Ni a gani na kawai ku kira shugabannin Najeriya a mazaunin baƙaƙen azzalumai waɗanda ba sa kishin hadisin manzo Allah. In dai shugabannin nan suna kishin hadisin manzo Allah, gashi nan malamai suna ta kiraye kiraye su kira musu suka ya zo, ko dai ya tabbatar da abin da yake yi a ilmance, in ba zai iya ba da shi da ire-irensa, to shi kenan ya rufe majalisin sai je kama gabansa ya kyala mummunan Najeriya. Masoya Annabi Muhammad ne, masoya Annabi Muhammad ne, kuma dole sai mun karanta maganganun Annabi Muhammad. Wannan ba wata rana da ba za a karanta magana Annabi ba. Da haka kuma ba mu kadai ne za mu tsaya mu ba hadisin Annabi kariya ba. Shugabanni ai kuma akan hadisi kuke tafiya. Duk shugaban Najeriya ban san mutum ɗaya wanda bai daidai da hadisin Annabi ba. Me yasa ba za ku fito ku yi hadisin ba? Ku ce a nemo mutumin nan yana ina, ina gwamnan garinsa? A garinka ake yada wannan ta'addancin, ka fito ka ce baka yadda ba daga yau. Ko dai ya zo ya zauna da malamai ko ya shiru, kar ya ƙara cewa hadisin Annabi ƙarya ne. Shine malami da aka yi farko a Najeriya? Malamai dubu nawa aka yi a Katsina? Malamai dubu nawa aka yi a Kaduna? Malamai kaza kaza duban dubata nawa aka yi waɗanda suka yadda da wannan hadisin? Hankali ifi su, ko nazari ya fi su da karatu, ko hadda Qur'ani ifi su? Hadda Qur'ani ya fi su? To sai ya zo ya fito ya bayanin Qur'anin, ya bayanin Qur'anin. Haka wannan a zo yanzu har sun fara zuwa da wata shuba, wai idan ka ce yan Qur'ani to wai fa ka soki Qur'ani. In ka ce wai yanzu sai an haɗa Qur'ani da hadisi, to yanzu wai shuba da suke cewa wai ka ba a hankali fa, kar batun kana so ka tabbatar da hadisi za kuma ka soki Qur'ani. Kai har abada baka isa ka ji an soki Qur'ani ba, ƙarya kake, munafikin Allah ta'ala. Sannan wai dan Qur'aniyun ne ya tafi maulidi. Inna lillahi wa inna. Ai ka yi hadisi. Yanzu lokacin da ka zo wajen yan maulidi, maulidin nan ba suna karanta hadisi a gurin, ko hadisin da zai magana akan sira Annabi ko wani abu da ya kama da Annabi. Tambayar a daidai nan, iya taron ka yadda da shi ko dai wani makirci ne, ko kuma duka taron ka yadda da shi? Idan ka yadda da duka taron, to hadisi ba ake karantawa ko? Kaga mu gaba ɗaya taron ne ba mu yadda da shi ba, amma hadisan da ake karanta wanda suka inganta namu ne, kuma mun yadda da su, mu ma muna karantar da su a majalisanmu. In na falala Annabi ne, in na wata ibada ne, muna karantarwa. To kai muna so mu ji birthday din ne kenan ya kai ka birthday din. Yanzu ka yadda su wa'annan masu birthday, ai wato wannan fa yan kurani din ba kirai ne fa, wallahi munafukan gaske ne mala, sai an yi hattara da su. Allah ya kare mu daga sharrin su.